Da za ku cewa jamhuriyar Nijar ta tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun kaddamar da wani sabon hari kan ayarin motocin dakon kayan abinci da ma sauran kayan masarufi a kan hanyar ta zuwa gida daga tashar ruwan Lomen ƙasar Togo. Hukumomin tsaron ƙasar sun ce lamarin ya wakana ne a cikin ƙasar Burkina Faso, inda 'yan ta'adda suka ƙona wasu tireloli makare da hajoji. Lamarin da ya sanya ƙungiyoyin direbobi da na 'yan kasuwar ƙasar nuna damuwa matuƙa a kai. Wakilin Yamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Dans la soirée du mardi 17 décembre 2024,
Da wannan sanarwa ce da hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka fitar a gidan talabijin na gwamnati na RTN cikin rahoton su na bitar yanayin tsaro a mako a ƙasar ta Nijar, suka tabbatar da afkuwar harin wanda suka ce 'yan ta'adda sun kaddamar da shi ne a yammacin Talata da ta gabata a cikin ƙasar Burkina Faso.
a été par un groupe armé aux alentours de la localité de Tabakou, Burkina Faso. Profitant de l'obscurité, les assaillants ont s'infiltré dans le dispositif et incendié six camions du convoi. Heureusement, cet acte criminel n'a entraîné aucune perte humaine.
Malam Muhammadu Gamace, shugaban ƙungiyar direbobin manyan motocin dakon kaya a Nijar, ya bayyana abin da suka sani ya zuwa yanzu a game da wannan hari.
Misalin kilo 5 shiga wani gari nan cikin Burkina da ta farko, nan ne mutum uku suka zo bisa inji suka kutsa cikin wannan jerin motoci, suka tsaye da motoci, sai su da direba su ce hita su ƙone, suka ƙone mota shidda da kuma ta faɗi. Ko motoci na Niger, akwai na Benin, akwai na Togo. To kenan muna ce alhamdulillah, tunda dai abokanmu ba a kashe su ba. To muna kira da babban murya, kuma mun san da soji ana ƙoƙari, amma muna son a ƙara kuma ƙwazo don saboda sun ɗauko kuma wani salo na kutsawa cikin konvuwa don su ƙone su gudu.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da 'yan ta'adda ke kaddamar da hari kan ayarin motocin jigilar hajojin 'yan Nijar kan hanyarsa ta zuwa gida. Lamarin da Malam Adamu Baciri, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar albasa ta gunduma ta biyar ta birnin Yamai, ya ce na zama ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa tsadar kayayyakin masarufi a yanzu haka a ƙasar.
Kaga wannan tare-taren ga da wanga kone-konen ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake shaho 'yan kasuwa, kuma yana ɗaya daga abubuwan da ga sa kaya farashinsu yana tashi. Tunda yanzu in ka duba da ai kaya in sun taso ba su wuce kwana 5, 6, 7 guda, amma yanzu direba ya ɗauko kaya ya zo ya yi wata 2, kaga dole ƙarin kuɗi zai yi. Abinda ake ɗaukowa jikka 5 yana iya cewa sai 10 ko 15, tunda ya san da in ya ɗauko shi zai zo shi ɓata lokaci bisa hanya. Kaga duk wannan yana cikin abubuwan da ka sa kaya su yi tsada.
To amma daga nashi ɓangare Malam Sule Umaru na ƙungiyar FCR nuna damuwa yayi da ma ɗaurin kansa dangane da yadda ya ce ƙasashen AES suka kasa bayar da kariya ga motocin dakon kayan 'yan Nijar ɗin, duk da ƙoƙarin da Nijar ɗin take a cikin wannan tafiya ta AES.
Idan ka diba gaskiya mu wannan ƙasa ta mu Nijar, sai mu ce kamar ana ƙwaro mu, musamman idan ka diba irin alherin da suke samu gare mu ta fannin mai da kuma kayan noma kamar su albasa da sauransu. Yau a ce mu hanyar nan mu je a ɗauko kaya da bakin teku ya zama to ya gagari yau Burkina Faso su sa tsaro ga wannan hanya. To gaskiya wannan abu yana ci mana tuwo a ƙwarya, don haka muna ganin cewa da in dai wannan AES da gaskiya ne ake ba wata munakisa ƙasa, to ya kamata yau su kula ya zama to tsakanin mu waɗannan ƙasashe an samu security sosai yadda za a je a dawo cikin kwanciyar hankali.
Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ma sauran 'yan Nijar ke ta kiraye-kiraye ga gwamnatin shugaba Tchiani kan ta gaggauta buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da makwauciyarta ta Benin domin koma shigowa da kaya ta wannan hanya, da kuma kawo ƙarshen asarar rayuka da ta dukiya da Nijar ke ta faman yi a wannan hanya ta Burkina Faso.
Jamhuriyar Nijar. An buɗe wani babban taro na ƙasa da ƙasa kan batun inganta harkokin sadarwar intanet a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Makasudan taron dai shine tattaunawa kan shimfiɗa wayar intanet a tsakanin ƙasashen Afirka ta tsakiya da ta yamma zuwa nahiyar Turai. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Shirin wanda babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na ba da ne ke ɗaukar nauyinsa zai laƙume kuɗi miliyan 79 na euro, kuma zai ba da damar shimfiɗa wayar intanet mai ƙarfi ta ƙarƙashin teku da aka fi sani da suna fiber optic mai tsawon kilomita 1510 tsakanin ƙasashen Najeriya, Nijar, Mali, Chad, Mauritania, Tunisia, ta biyo ƙasar Algeria, ta ratsa teku ta zarce zuwa ƙasashen Turai. Murad El Alias, babban sakataren kwamitin gudanarwa na wannan shiri, ya bayyana burin da suke son cimma a ƙarƙashinsa.
Cette dorsale, à travers le désenclavement numérique qu'elle offre, contribue de manière significative à plusieurs objectifs majeurs, à savoir la réduction de l'exclusion spatiale et des écarts de transmission dans les zones reculées, le développement économique en fournissant une base solide pour le commerce électronique, les services financiers mobiles et l'administration électronique, un accès facilité au TIC à des coûts réduits pour des populations, les entreprises et les administrations, une connectivité internationale permettant aux pays sans littoral de profiter des infrastructures sous-marines de l'Algérie et du Nigeria, de la Mauritanie pour se relier à l'Europe et au reste du monde.
Ya ce wannan shiri na da burin shawo kan wasu manyan matsaloli da suka hada da rashin ingancin sadarwa musamman a yankunan da ke nesa, da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen ta hanyar sauƙaƙa harkokin kasuwanci da na kuɗi waɗanda ake amfani da intanet wajen gudanar da su. Kazalika shirin zai taimaka ga rage tsadar farashin sadarwa ga al'umma da ma kamfanoni da ma'aikatu. Bugu da ƙari, aikin zai baiwa ƙasashe waɗanda ba sa da iyaka da teku damar cin moriyar wannan intanet na ƙarƙashin teku a cikin sauƙi. Nijar na daga cikin jerin ƙasashen Afirka da ba sa da iyaka da teku da kuma ke sa cin moriyar wannan shiri na samar da intanet ta hanyar amfani da wayar ta fiber optic. Kuma da yake jawabi a bikin buɗe taron, ministan sadarwa na ƙasar Nijar Malam Sidi Muhammad Raliyu ya bayyana wasu daga cikin sababbin damarmakin da ya ce shirin zai samar.
En effet, cette évolution a donné à de nouveaux modèles d'affaires, comme l'économie de partage et le commerce électronique, redéfinissant la manière dont les biens et services sont échangés, vendus, l'économie de partage et le commerce électronique, redéfinissant la manière dont les biens et services sont échangés, vendus, achetés et transformés.
Ya ce wannan ci gaba da aka samu a fannin sadarwar intanet na ba da damar fito da waɗansu sabbin hanyoyin tattalin arziki kamar na yin kasuwanci ta hanyar kafar yanar gizo, wanda ya sauya tsarin yadda ake gudanar da kasuwancin saye da sayarwa. Wannan ci gaba zai baiwa al'ummomi da ga al'ada ke zama tamkar saniyar ware damar sadarwa a cikin sauƙi da gudanar da harkokin kasuwancinsu ko bayyana ra'ayinsu da kuma canza ra'ayoyinsu da sauran al'ummomi na duniya.
Elle offre des opportunités à des communautés traditionnellement marginalisées, en leur permettant d'accéder à des informations, des services et des plateformes de vente, à communiquer et à interagir les unes avec les autres.
Nijar na kuma daga cikin ƙasashen da suka fi fama da matsalar rashin ingancin sadarwa ta yanar gizo da ma tsadar farashin kira ko kuma sadarwar intanet. Akan haka ne Malam Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ya bayyana fatan ganin wannan shiri zai taimaka ga shawo waɗannan matsaloli a ƙasar ta Nijar.
Lalle lalle a matsalar da muke fuskanta ta wajen sadarwa ko yanar gizo ko kira ko kuma saƙo, wannan abin za a biya buƙata ta sadarwa. Dama ma duk matsalar mu ƙasashe wanda ba su da tashoshin teku ita ce ta wannan waya.
A wannan zaman taro dai, ko mutum gudanarwa na tafiyar da wannan shiri na shimfiɗa wayar intanet mai ƙarfi da za ta ratsa yankin Sahara zai bitar irin ci gaba ko akasi da aka samu wajen aiwatar da wannan aiki domin samar masa da.